Wannan sabga sabga ce wadda Allah ya sa hannu cikinta, shi yasa sai dai a bitar hasada, amma ba a kalubalance ta akan ƙarya ko yaudara ba. Wannan ma ya kamata mu gode ma Allah cewa huskokin da ake gani tare da mu sun bambanta da huskokin da suke tare da su a yau. Wannan ma ya kamata ya musu ciwo. Duk abin da kun kaji sun gayi kan mu, ya kamata ku yi masu uzuri, ku yi masu adalci cewa wannan shine 'yancinsu a yau, saboda ba kowane ɗan siyasa zai so ya rabu da mutane irin mu ba. Dole zai ji ciwo da shi da magoya bayan shi, saboda sun sani mu mutane ne masu aƙida. Ko da sun yi butulci na a kamar sukan mu a yau saboda ba a tare, ai ba su isa su canza amana wadda mun karka tsakaninmu da su shekara da shekaru ba.
Mu ganin muka yi ma yanzu duk mu an karako duk siyasar da aka yi Zamfara, duk siyasar da aka yi Zamfara kamar mu kawa mu da Zanna. Zanna dan mu ne, Zanna kanan mu ne, Zanna baban mu ne, Zanna jikan mu ne. Kuma abin da muka gani.
Alhamdulillahi, inda muka hito ko inda muka baro, kabe da ciya mai hudi, mun san zama da muka yi da su na alaka da kuma mutuntawa, amma babu cin mutunci ko a zargi ga juna. Sai dai hudan nan da kuka gani ba sallah ba ce ko salati. Makaɗa ya hudi, makaɗa yan kwaro sun ka ce ba menene ya ce ba salati ba ne, balle mu dage mu zanyin shi don gobe. Ya ce to ita wannan hurɗa shi ma mai gidanmu, don mai gidanmu ne, mai gidana ne, ya haɗi ya ce don ana yi ne don a samu, kuma don ba a samu bisa sun kama jam'iyyar APC. Mu kuma muna ganin cewa jam'iyyar APC ta dacewa da mu, shi ya samu haga ya kamata mu zauna.
Na farko dai sunana Honorable Abubakar Ahmad Jauri, chairman na APC mai jama'a ta Rawaye Bela Ward, babban mazaɓa a Bungudu Local Government, kuma Algon chairman na gidan Marafa a ja. Ina tabbata muku ni kusan ba dai in biyo protocol, shugabannin da kuka gani nan gaba ba sai na zana su ba. Alhamdulillahi, abinda zan yi godiya yau shine wato mutanen mazaɓata, ai haƙuri dan tada ko mutum biyu zuwa uku don Allah a tabbatar da muna tare su, to babu komi, domin inda ba su ruha man baya ba, ba zan samu wannan matsayi ba. Kuma ina tabbata muku duk wanda kuka gani nan yana tare da ni, ni kuma ina tare da ku, ku kuma kuna tare da shehi, kuna tare da ministan tsaro, sannan kuna tare da gwamnan gobe da ikon Allah, matashin dan siyasa, abokinmu, kananmu, kuma wanda yake muna shikka shi ya hito ya yi tsiri, kuma alhamdulillah kowa icce ce mun ka dasa, kuma ya yi tsiri, ya yi tofo, kuma alhamdulillah ya yi ɗaya, kowa ya taho katsa a jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya.
Kun ga mutanen da ke son su yi wagga huddan, waɗanda suke sun riƙa Zamfara da yawa a makamai manya-manya, to ba ƙaramin magana ba ce. To don haka ku sani da cewa idan Allah madaukakin sarki ya zannan jihar zannan Bungudu matsayin gwamnan jihar Zamfara, mu ɗan Bungudu mu ne muka yi kowa murna. Duk irin su Musa Samun Ruga sun su Adamin, duk mu ne suke goya mu baya.
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
A 'yan kwanakin da suka wuce ne tsohon sanata wanda ya wakilci yankin Zamfara ta Tsakiya, wato Sanata Kabiru Garba Marafa, ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyar APC. Sai dai tun bayan da ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyar APC ne ake samun magoya bayansa daban-daban suna bayyana cewa su kan ba da su zai wannan tafiya ba, suna nan jam'iyyarsu ta APC. Wanda akan haka ne yasa bayan taron da jigajigan 'ya'yan jam'iyyar APC magoya bayansa da sun ka yi a makon da ya wuce, wanda sun ka bayyana cewa su kan suna nan a cikin jam'iyyar APC. A yau jigajigan sun ƙara wani taro inda sun ka tara masu ruwa da tsaki da dama na jam'iyyar APC a ɓangaren Sanata Kabiru Garba Marafa, waɗanda sun ka bayyana cewa su kan ba za su bar jam'iyyar APC ba, kasancewar jam'iyyar ba abin da ta yi masu, har suka ƙara bayyana cewa suna a jam'iyyar APC ne Musamman sanadiyar a ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Bungudu da Maru, wato Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Da yake jawabi, shugaban wannan taro Malam Shamsu Kasida ya bayyana cewa irin alfanun Zannan Bungudu da suka sani shi yasa suka zauna a jam'iyyar APC, kuma suna ci gaba da biyayya ga jagororin jam'iyyar APC, musamman Sanata Abdulazizu Yari da tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma minista a ma'aikatar tsaro ta Najeriya, wato Bello Matawalle, tare da a shi Zannan Bungudu, wanda sun ka bayyana cewa duk inda sun ka nuna masu ita ce hanya. A taron da sun ka yi, sun yi jawabai a kan dalilansu na ƙin tsohon mai gidansu ko na ƙin biyar tsohon mai gidansu a ta hanyar barin jam'iyyar APC. Ga dai yadda shi wannan taro ya gudana a ƙaramar hukumar mulkin Bungudu a jihar Zamfara.
Farko dai na isar da kyakkyawan maraba da zuwa ga shugaban wannan tafiya, Malam Shamsu Kasida, da mukarrabansa, ba sai na faɗi suna gaba ɗaya ba. Wanda kuka zo nan Bungudu lafiya, Allah Ubangiji shi mai da ku gidajen ku lafiya. Kamin mu in ce komi, wannan babbar tawaga da ta zo daga Gusau, alhaƙiƙanin gaskiya ta zo gidan APC, kuma insha Allah, in Allah yadda, kamar yadda wani jagora namu ya je faɗi cewa ƙarya ce aka yi ba a hita ba, har ya ba da suna kamar da ni cewa ya ɗan ji zafin fita ta, saboda har zuwa ya yi magana ga social media na gani a kai na gani wanda yake kayan a ce kobo ma kayan ma in gani, har sakataren mu admin Abdulkadir Mijewa ya bashi ansa. Muna godiya ƙwarai da gaske. A ku abin da muka so ku gane, tsakani da Allah, in muka ce muna yi muna yi, in muka ce ban mu yi ba mu yi. Dama tun duniyar dore haka Bungudu take. Kar ka ma ce wani abu, kana gane alƙiblar Bungudu da ka shigo cikin gari. Wallahi na taɓa ganin lokacin da aka zo ana fitar da kuɗi, in ji wani siyasa na jihar kwalta, an ka hita mutu ne da su. Ni Allah gwada mu haka Bungudu. Su abin da ake so kwanciya hankali, a yadda da kai, a yaba maka. To mu ganin muka yi ma yanzu duk mu an karako duk siyasar da aka yi Zamfara, duk siyasar da aka yi Zamfara kamar mu kawa mu da Zanna. Zanna dan mu ne, Zanna kanan mu ne, Zanna baban mu ne, Zanna jikan mu ne. Kuma abin da muka gani, duk waga taragar, duk waga tawagar ana yi saboda Zanna ne. To alhamdulillah, alhamdulillah, a wata shaidanta da kuka samu, wata shaidanta da kuka samu a wani, insha Allah ba za ku samu su abun gudu ba. Ni dai ni a chairman, tsakani da Allah, waɗanda su ne wadnawa. Sannan ku kuma na faɗa muku tsakaninku da Allah, ina da list na mazaɓa 11 gata waɗanda an ka aiko Jisma da Abdulkadir Mijawa daga Gusau. Sannan ni ce muku a ta bisa tsakani da Allah, babu wani hadanci, babu wanda ya san yana tare da mu a rubuta suna dai a taho da shi na wani taro domin a gan shi. Kuma haka ne ba da umarni ayi, saboda kar ka ji kunya in tsakanin Allah mun kan fitar da baka ciki, to za mu baka hankuri ne saboda ba a biya buƙatar da muka ci ba. Muna so a riƙa gaskiya, a yi gaskiya domin ita ce matakin nasara. Saboda kan ga ina ta muna tare ko saboda kan ga saboda kada wai wani ya kawo ko dan dana ne ko mine ne. A wannan list shi aka kawo muna, shi ma gada kuma shi za mu yaki da shi. Sannan dan wani abu guda wanda nake so in ce, shi jirgin siyasa bai taba cika ba, ba dan da jirgin siyasa suka cika sai da an kai zaɓe an ka ci. Waɗanda da ma muka ce mi za mu zo daga baya buɗe yake, akwai niyyar zaka ga wasu esco na guda uku ne ina nan wallahi na biya na faɗa mace su za mu zo mu same shi domin na son su dawo a ta da su. Saboda duk mutumin da zai iya zuwa mazaɓa ta ya faɗi ƙuri'a shidda, yana takarar kansila ya faɗi ƙuri'a shidda, wannan bai kamata ka bari sulbe maka ba. Kuma har ya nuna sha'awar yana iya tahowa da kai. Yanzu kamar Alhaji Adamu Kare kai, wanda mutumin da rana kai kato bayan kato, mota ta sau uku yana ɗauko mutane ya zo da su ya koma da su, ba wanda ba shi ko sisi. Wannan kana bari kuce maka. Tsakanin al'amuran matan negotiation da su muga cewa wanda duk ya ba mu hana kowa ba, wanda duk ya kuce in zai zo tsakanin Allah ya zo tsakanin Allah, za mu tafiya da shi. So su na sani na tabbata waɗanda jajirtaccen mutane kuke. Kuma don Allah, don girman Allah, kamar yadda zan taɓa fara mana, kada ran da za a yi wata siyasa ta ƙiyayya ko Marafan ko Gora ko wa, kada wanda aka faɗa magana mara daɗi. Tsakanin Allah, mu da annan ne mun zauna don Marafa, kuma ba za a ce mun waye gari har yau Marafa ba taɓa hannun mu ba. In bai hannun mu da wani ba ba mu da kala tsakanin Allah. Saboda ba batunci, wallahi ba batunci tsakanin mu da shi. A'a, ra'ayi ne. Muna APC, ya ce ba APC a wani, muka ce ba mu zuwa APC fakat. Kada ka kara. Ok, da yake dai harkokin na siyasa ina da abubuwa da wanda ka so in faɗi, amma dai saboda Juma'a ce yau zan dan takaita, amma idan lokaci ya bani dama, don Allah ko abin.
Ta wannan sabga, sabga ce wadda Allah ya sa hannu cikinta. Shi yasa sai dai a bitar hasada, amma ba a ƙalubalance ta akan ƙarya ko yaudara ba. Wannan ma ya kamata mu gode ma Allah cewa huskokin da ake gani tare da mu sun bambanta da huskokin da suke tare da su a yau. Wannan ma ya kamata ya musu ciwo. Duk abin da kun kaji sun gayi kan mu, ya kamata ku yi masu uzuri, ku yi masu adalci cewa wannan shine 'yancinsu a yau, saboda ba kowane ɗan siyasa zai so ya rabu da mutane irin mu ba. Dole zai ji ciwo da shi da magoya bayan shi, saboda sun sani mu mutane ne masu aƙida. Ko da sun yi butulci na a kamar sukan mu a yau saboda ba a tare, ai ba su isa su canza amana wadda mun karka tsakaninmu da su shekara da shekaru ba. Ba su isa kuma su kalle mu su ce wai mu kuɗi na iya tasiri akan mu ba, domin su sun san mun ba kuɗaɗe lokaci daban-daban mun tsaya an yi wannan mu'amala. So shi Allah shi adda zamani, kuma shi ke canza shi ya juya shi yadda yake so. Kuma kowane ɗan adam da abin da Allah ya tsara mashi na gudanarwa na rayuwar shi. Mu mun gamsu mu zauna cikin jam'iyyar APC. Idan can da mun ka zauna kuɗi ake bamu, to menene laihi yanzu mun zauna kuma inda ake bamu kuɗi mun zaɓi wurin? Idan ba a bamu kuɗi a can, me yasa kuke zargin yanzu kuɗi ake bamu? So wannan ba mu ga laihinsu ba. Kamar yadda na gayi ni ce babu wanda zai so ya rasa mutane masu kamala, 'yan gwagwarmaya irinmu. So alhamdulillah, muna gode ma Allah, gwagwarmaya wadda muka yi, babu wanda ya isa ya hito ya ce ga amanar da muka ci. Duk kuma wanda ya hito ya ce ga amanar da muka ci, mu ma sai mun ce ga amanar da an ka ci tamu. So amma ba wannan bane, ba shi ya raba mu ba, ba shi ya kamata kuma ya haɗa mu ba a yau. Ra'ayi ya haɗa mu wannan gwagwarmaya da muka yi, kuma mun kai ta cikin jam'iyyar APC, kuma yanzu mun ce za mu tsaya cikin jam'iyyar APC. Idan ba mu yi laihi ba mu, to bai kamata su ma mu kalli sun yi laihi ba. Idan mun yi laihi, to mu ma wajen su, su ma sun yi laihi. Idan akwai kwaɗayin da ya tsayar da mu, su ma akwai kwaɗayin da ya hitar da su. Da wannan yasa muka ce to bari mu zagaye ƙananan hukumomi ƙwara 14 domin mu zanta da magoya bayanmu waɗanda mun kai waccan gwagwarmaya a tsohon gidanmu na Sanata Marafa, mu gane waɗanda sun ka aminta su tsaya APC, mu rungumi amanan nan, mu baiwa jam'iyyar APC amanan mutanen mu waɗanda sun kai da su yi aiki tare da ita. Idan ba mu zo mun ka haɗu da ku ba, mun ka zauna kun ka gamu mun ka gan ku ba, ta ya za a yi mu gane cewa garaka da kai da wani da wani ne, na huce da wani da wani ne, sankalawa da wani da wani ne, mazaɓar Bungudu da wani da wani ne? Dole sai mun zo mun haɗu mun tantance Rawiya Bela da sauransu, Rawiya Bela yawa da Bingi South da Bingi North, dole duka da Tofa da Samawa da Sankalawa. Shine muka so yau mu tabbatar da su wane ne suke tare da mu. Inda muke da exco ko ciyaman ko sakatare ko ma'aji ko leader, to su ne za su jagoranci mutanen mu a nan mazaɓa. Mu abinda muke so majority, kuma Allah ya ba mu majority na mutanen. Don haka ita jam'iyyar APC ba a cewa ba ta yi hasara ba, amma dai ba yanda su suke zaton in sun bar jam'iyyar APC za ta yi hasara ba. Saboda mi? Al'umma su ne kasuwa. Al'ummar da sun ka haɗu da su a APC sun bar su a APC. Don haka mun haɗu ne, makasudin haɗuwar kamar yadda na gayi, a kowace ƙaramar hukuma muka je, mu san ku, ku san mu. Dama mun san juna, to amma mu san suwa suka rage a APC, kuma mun ga mutanen da sun ka rage a APC, kuma ku yada ku ga mutanen waɗanda suka zauna a APC. Dama APC muke yi, to amma in ba mu zo mun ka haɗu ba, ya za a gane duka muna APC? Ba a ganewa. To wannan shine dalilin da ya sa muka ce za mu zo mu ga kowace wace mazaɓa, ina muke da ciyama inda ya yarda ya tsaya APC, ina muke da masakatare wanda ya yarda ya tsaya APC da shi da EXCO ɗinsa. Kuma alhamdulillahi, duka mutanen da annan wuri sanannu ne waɗanda mun kai wannan gwagwarmaya da su tun daga 2018 zuwa ƙato bayan ƙato zuwa yau. So muna godiya a wannan karamci. Da kuɗi ke tsayar da ku a siyasa, da yanzu ba 'yan siyasa ba ne, saboda inda muke ba kuɗi ake ɗauka a ba mu ba. Abinda muka yarda da shi shine aƙidan mu, kuma har yanzu muna tare da aƙidan mu na wanda muke so. Lokacin da aka ce an ba APC, akwai jagororin da mun ka bincika suka ce mu zauna APC in mun yarda da mai mu'amala da su, ko mun yarda mai mu'amala da su bisa mutunta mu da suke yi. Alhamdulillahi, muna godiya da wannan karamci. Da ba kowace karamar hukuma sai mun zagaya ba, da sai mu ce su mutanen Bungudu ba ma sai mun zagaye su ba, saboda ita Bungudu kowa annan ita Bungudu ta zannace, kowa an kai hawa Bungudu a siyasa dai Bungudu ta zannace, kuma babu wanda ke iya wani abu a Bungudu inda ga zanna, inda a siyasa ne, saboda alherin shi ya leƙa kowane gida, alherin shi ya leƙa kowane gari, alherin shi ya leƙa kowace al'umma. Don haka mu Bungudu ba ta ma cikin lissafin mutanen da muke kallon wai ba su tare da APC. Don haka mu mun zo ne domin mu sada zumunci da ku, kuma mu gode ma waɗanda suka yi halacci tsayawa APC koron zannan Bungudu. Muna godiya, kuma insha Allah za a ba kowace mazaɓa inda duk wakilin su ya zo da escort shi, za a ba shi dama ya yi magana ya tabbatar da tsayawa mu cikin APC daren daren tare da su. A kuma na ji daɗi da tarbon maraba da baƙi da ciya mai ya magana da dattijantaka. Abinda an ka jehe shi da shi, sai shi kuma ya ba da saƙo na sanya yawa, ya ba da saƙo na mutuntawa, na ilimi, na dattako zuwa ga mutanen da suke kallon shi ba kowa ba ne, sun mace sutura. To kai da kai yi ma wani sutura, kai wayan ma sutura? Saboda shi duk mutumin da ya raɓi mutane ya samu girma, to ya kamata shi ma ya yadda mutanen na ya raɓa ya girma. So mu mun raɓi masu girma mun yi girma, kuma mu ma mun yadda masu girma sun raɓe mu sun yi girma. So muna godiya da hulɗa da mutuntawa wadda mun kai, kuma ba za mu ci mutuncin kowa ba, kuma ba mu hana kowa ya ci mutuncin mu ba. Wannan shine yanci ne. Mu kuma yancin mu ra'ayinmu, ra'ayinmu shine jam'iyyar APC. Muna godiya, Allah shi mai da kowa gidan shi lafiya, Allah shi bai wannan jam'iyya nasara. Allah tun daga matakin ƙasa zuwa jiha zuwa local government zuwa mazaɓa zuwa runwa, Allah ka tabbatar da jam'iyyar APC a wannan jiha, a wannan ƙasa. APC! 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 Nasara! Nasara! Najeriya! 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 Muna godiya, assalamu alaikum.
A yau Bungudu wallahi godiya mun ka zo, saboda duk wanda a ƙasar Bungudu wanda ya taru na wurin mun san shi, ya san mu, kuma mun san ɗan jam'iyyar APC ne. Wallahi in mun ce kowa ya zo, to Bungudu babu gidan da za mu bi kwara guda bai taho ba, saboda Abdulmaliki Zubairu Zannan Bungudu, zannan jihar Zamfara. Na ji wani shehin malami na addinin Musulunci yana hudi, ya ce Zannan Bungudu ɗan majalisar jihar Zamfara ne, ba ɗan majalisar Muru Bungudu ba.
Faɗi ka ƙara.
A godiya muka zo Bungudu, kuma kamar da ciyaman ɗina ya faɗi, da ba mu wajabta ma kanmu zagayawa ko wace ƙaramar hukuma ba, da wallahi ba za mu zo Bungudu ba, saboda mun san Bungudu ba mu da matsala. Babu abun da zai sa wani abu da ba ku gane ba shine ko yaushe baka hana mai zunɗe ya yi zunɗe, baka hana mai baƙin ciki ko hasada ya hasada te. Abun da muka sani mu shine idan muka ɗauki direction mun tahi, wallahi mun tahi. Kuma saboda muna tare da addu'a uwaye da magabata, kullum nasara muka gani. Alhamdulillahi, inda muka hito ko inda muka baro, kamar da ciyaman ya hudi, mun san zama da muka yi da su na alaƙa da kuma mutuntawa, amma babu cin mutunci ko zargi ga juna. Sai dai hudan nan da kuka gani ba sallah ba ce ko salati. Makaɗa ya faɗi, makaɗa yan ƙwaro sun ka ce Ba menene ya ce ba salati ba ne balle mu dage mu zanyin shi don gobe. Ya ce to ita wannan hurɗa shi ma mai gidanmu, don mai gidanmu ne, mai gidana ne, ya haɗi. Ya ce don ana yi ne don a samu, kuma don ba a samu bai sa sun kafa jam'iyyar APC. Mu kuma muna ganin cewa jam'iyyar APC ta dacewa da mu, shi ya samu haka ya kamata mu zauna. Kamar yadda na hudi, babu cin mutunci tsakaninmu da su, babu cin mutunci tsakaninmu da su. Wa'adi ne na siyasa tsakaninmu da su ya ƙare. Yan uwanmu ne a musulunci, kuma yan uwanmu ne a mu'amala ta daban, wani wuri ta daban. A saurara don Allah, don Allah haƙuri, babu da mutum biyu, don Allah a saurara. Chairman ya faɗi wata magana.
Ana saurara, don Allah saurara.
Ko yaushe idan ka zauna da mutum za ka mu'amalance shi, in kai mai ilimi ne, za ka ɗauki darussa guda biyu. Za ka ɗauki darussa wanda suke na alheri ne, kuma za ka ɗauki darussa na sharri. Alhamdulillahi, mu zamanmu da Marafan Gusau mun ɗauki darussa na alheri tare da shi. Sannan kamar da suka faɗi, babu cin mutunci tsakaninmu da shi. Abun da ya faru ma, idan ya faru a can baya, za mu kira shi tuntuɓen halshe, kuma mu ce muna neman afuwa da gahara da a yahe mu inda muka yi kuskure. Wanda ya ɗauka yana ganin mun yi a matsayin cin mutunci, ruwan shi. Mu ba mu yi don cin mutunci ba, mun yi ne saboda dalilai da kuma gina ita kanta siyasa. Amma wanda ya ɗauka a matsayin kuskure, wanda ya ɗauka a matsayin cin mutunci, kuma mun nemi gafara da ya haƙuri a yahe muna. Amma karatun da aka karantar da mu ko yaushe inda muka hito shine ba a zama kurum. Ita siyasa ko yaushe ana motsa ta. Shi yasa shi ma MC ya ce sun karantar da mu, mun yi idon baki, mun yi wasulla, mun yi tarihi, yanzu ilimi muka tun da mun sauka. Yau dai wagga hurɗa ce. Ya ce to tun da inda wagga hurɗa ce, mu ilimi muka tun da mun sauka yanzu, menene ce yanzu ilimi muka tun da mun sauka in hawa waƙa ce. Mu kuma mun ka ce to inda wagga hurɗa ce, to ilimi muka yi don mun sauke, kuma ku karatun ku ne mun ka biyo. Saboda haka a wagga mu'amala da mun ka shiga cikinta, mun shiga kuma mun ga haske kuma mun ga nasara. Don haka nan mu kullum muna roƙon Allah ya ci gaba da bamu nasara akan duk wanda ke adawa da mu. Wannan ita ce magana, babu raɗi babu ƙari. A wani abu na biyu shine mun zo garin Bungudu yau domin mu gana da mutanen da suka zaɓi su zauna jam'iyyar APC. Kuma alhamdulillahi, a mazaɓa idan mutum biyu ne ko ƙwara ɗaya muka samu a mazaɓa ya yadda ya zauna APC cikin EXCO da abubuwan can gida, wallahi za mu yi mu'amala da shi, kuma za mu riƙe shi amana, kuma za mu yi aiki da shi 100% domin samun jam'iyyar APC. Dukkanmu wanda ya yadda ya zauna jam'iyyar APC yana biyayya ne ga jagorancin His Excellency Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Mafara, Marafan Sokoto. Kuma dukkanmu mun yadda mu yi biyayya ga His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Kuma dukkanmu mun yadda mu yi biyayya ga Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Kuma mun yadda mu yi mu'amala, mu yi biyayya ga mai girma Alhaji Tukur Umar Dan Fulani Mai Katako, shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara. Kuma dukkanmu mun yadda mu yi biyayya ga Alhaji Lawal M Liman Gabdon Ƙaura. Don haka haƙƙinku ne duk wanda annan zaune idan ya koma gida ya tuntuɓi ɗan uwan shi da ya sani yana jam'iyyar APC a wancan ɓangare, ya ce wane ya kamata in hitar maka da haƙƙinka, shin kana nan jam'iyyar APC ko ka bi wa'ancan? In ka nan jam'iyyar APC, ka taho mu cigaba da mu'amala. Kada ka ga ana yi ba da kai ba ka yi tsegumi ko ka ce amma ba daidai ba. In ya ce bai yi, babu tilas, da mu da su babu gori. Kaso biyan buƙata ce. Da ku da mu da su mun haɗu mun samu nasara inda nasara ta taho, da mu da su mun haɗu mun samu akasin haka inda muka samu akasin haka. Don haka babu gori tsakaninmu da ku. A wannan mu'amala da kuka gani, Wallahi tallahi, a Zamfara dai ban san wata hulɗa da aka yi ta siyasa ta jam'iyyar APC ba. Idan an ribance ka kayi wani wuri, wannan kuma ruwanka, kai za ka iya dawowa wata rana. Ita siyasa, kamar yadda ciyama ya ce, ba ka cewa ka gaji da mutum. Wani mawaƙi Rara ya ce ba yawan ba tarin ba mine ba tarin huna ba, ba girman kasuwa ba ne a ce ta adibi tarin huna shine kasuwa. Yawa mutane shine kasuwa, ba tarin huna ba. Yawa, to yawa shine. To mu Rarara ma ya faɗi cikin waƙar Zannan Bungudu, ya ce to don haka duk wanda ya zo Bungudu ya dibi waɗannan mutane ya yi kaɗan ya ce muna Bungudu babu kowa, ƙarya ya kai. Kuma waɗannan mutane a sassan Bungudu suka damawa a sha. Abun da ya sa na ce haka, Alhaji Lawali Murtala ciyaman na jam'iyyar APC ya wace ɓangare a jam'iyyar APC a yau ga man tare da shi. Alhaji Tauna Hutawa yana cikin EXCO na jam'iyyar APC a wancan ɓangare a matakin jihar Zamfara, ga mana zo tare da shi. Tukur Waliyu Bungudu, duk wanda ya fara tallan mai gidana a ƙasar Bungudu, wallahi Tukur Waliyu ya fara, kuma ga yanan zaune tare da shi. Sannan ga Muawiya Sabon Gida, wancan basullubin da ka bugun gaba, sojojin da ka bugun gaba da su, wallahi ga sunan zaune. Ga Muawiya Sabon Gida nan, ga Sami Ubala Sankalawa. Don haka in ka zo kai za mu yi mu'amala da kai, in baka zo ba ruwanka. Mu dai ga murahu, ga ƙawahun murahun nan mun cirke, sai mun gani za a yi aza tukunya ta zauna ƙasar Bungudu. Mu kullum cikin ƙaruwa muke, ba ragi ba. Idan ka ɗauka yadda kaka tura shanu, kaka shiga gaba shanu su bi ka baya, to mutane wallahi baka shiga ga mutane su bi ka baya. Saboda a ƙasar, a cikin mutanen wa sai dai kawai ci wani ya hika ilimi, ya hika asuli, ya hika dangane, ya hika wayewa. To kuma sai ka tunanin kai ko shi kai sai dai a bi kai ba kai biya bai yiwa. So don haka nan jama'a, na faɗa muku a wancan gida, wanda nika cire mahulla kaɗan ne. Mai gidana ne na farko, sai zaka biyu ga muraha shi to ba a canza mai suna. Har gobe mai gidanka mai gidanka ne. Duk mutumin da ya reni ka shekara 16 ya wuce reni da walakanci gare ka. Akwai su ƙwarori, amma duk wanda ya taɓa mu, to ni ban iya ƙyale shi, kuma ban ce a ƙyale ba. In dama ta samu zan mai da magana. Ita ce maganar gaskiya. Wanda kuma ya ganin daidai yake ya taho, wallahi mu ma daidai muke da shi. Kamar da na hudi, karatunku ne ku na koyar da mu kuma mun iya. Don haka nan ba tsoro ba fargaba. Inda muka yi daidai muna roƙon Allah Ubangiji ya ba mu dacewa. Inda muka yi kuskure, wanda muka yi ma ba daidai ba, shi mai gida ya yi haƙuri ya yaye muna. Don Allah mun yi kuskure kuma mun jaye maganganun mu, mun yaye. Don haka nan muna roƙon Allah ya sa mu dace.
Na farko dai sunana Honorable Abubakar Ahmad Jauri, chairman na APC mai jama'a ta Rawaye Bela Ward, babban mazaɓa a Bungudu Local Government, kuma Algon chairman na gidan Marafa a ja. Ina tabbata muku ni kusan ba dai in biyo protocol, shugabannin da kuka gani nan gaba ba sai na zana su ba. Alhamdulillahi, abin da zan yi godiya yau shine wato mutanen mazaɓata, ai haƙuri dan tada ko mutum biyu zuwa uku don Allah a tabbatar da muna tare su, to babu komi, domin inda ba su ruha man baya ba, ba zan samu wannan matsayi ba. Kuma ina tabbata muku duk wanda kuka gani nan yana tare da ni, ni kuma ina tare da ku, ku kuma kuna tare da shehi, kuna tare da ministan tsaro, sannan kuna tare da gwamnan gobe da ikon Allah, matashin ɗan siyasa, abokinmu, ƙananmu, kuma wanda yake muna shikka shi ya hito ya yi tsiri, kuma alhamdulillah kowa icce ce mun ka dasa, kuma ya yi tsiri ya yi tofo, kuma alhamdulillah ya yi ɗaya, kowa ya taho katsa a jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Daga wannan rana ta ranar 26 ga watan 9 Ina tabbata muku cewa inda duk aka ga Abubakar Hisba, wato kwamanda a Hisba jihar Zamfara, dalilin wannan tafiya ni dawo gida Bungudu Local Government a matsayin polo member, domin a ga na ji tsoro na koma wani gehe. To wanda duk a tare da waɗanga jama'a, jama'a ai an ce mai jama'a baya kunya. Kaso ya ce ko mota mukan so saye ba mu saye. To ina dai tabbata muku da yake ba lokaci, akwai lokacin da za a zama da mu da shugabanni ɗaya bayan ɗaya. Shugabanninmu sun tabbatar da abin da muka iya, don ban shahe ma kowa hula ba jihar Zamfara. Sati guda ana buga ƙato bayan ƙato, babu ran da nake ƙasa, ina sama al'umma. Don haka al'ummar Gatarawa Bela, ina muku godiya da sauran mazaɓin mu 11. Muna tabbata muku cewa muna tare da ku a APC daren dam, kuma list ɗin da muka gabatar muku shi.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Addinin mu. Addinin mu. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima kasar ba da assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, suna kamar da aka faɗa, Abubakar Haruna, kuma liman nake masallacin Juma'a na biyu a garin Wazoji, kuma ciyaman na rabon kayan tallafin shugaban ƙasa nan gaba insha Allahu, Marafan Sokoto, sanata tsohon gwamna a Sheikh mai girma Abdulaziz Yari. Ni ne ciyaman na rabon wannan kayan a Tofa, sannan kuma ɗan gwagwarmaya a waccan tafiya. Ga Ma'awiya da sauran jama'a shaida ne. A yi haƙuri, an bai minti ɗaya. Lokacin waccan gwagwarmaya, wancan tsohon sanata da muka bi ya isko mu 2011 muna ANPP, lokacin ta koma ANPP, sai da muka ba shi ƙuri'a ta kai ƙuri'a 80,000 da wani abu a nan jihar, amma dukan Bungudu gaba ɗai ta yi ko ina ƙuri'a da ta bashi. To alhamdulillahi, lokacin akwai wani kwamishina, muna wancan tafiya ido ruhe, ya kira mu ya ce mu baro tafiya Sanata Kabiru Marafa. Muka ce ba mu barin Marafa, muna nan tare da Marafa. Ya ce Marafa ba a tsaye da shi ga takara. Muka ce in ba tsaye da Marafa ga takara ba, mu kuma za mu karanta Qur'ani, mu bi jijjihi, mu bi kiran sallah, mu bi ruwan sama, mu roki Allah idan aka wa Marafa magudi, Ubangiji Allah ya isa mana shi muna magani. Kuma haka an kai. To yanzu ba mu ba wancan tahiya, ba mu ba ta, mun dawo muna nan APC mu daram. Tun tana APP ta koma ANPP ta dawo APC, muna nan muna abun mu daram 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 daram. Kuma wai sabuwar sanwar da aka aza, a'a, ina ba ta tsimbire, ta tsimbire, ba abin da za ta zama insha Allah. Kwata da hankalinku, wannan bawan Allah Zanna, Zanna abubuwan da ya kai, ya gyara masallatai, ya yi asibitota, ya gyara borehole, ya yi borehole borehole, ya taimaka ga hanyoyi. Yanzu haka Bungudu ta Gabas, gambun da ke can na jami'an tsaron da mai girma Matawalle ya kai daga Abuja aka je ya turo mana su, Allah saka mai alkhairi. Mai girma Matawalle, mota ta lalace yanzu haka shekaran Zanna, shekaran jiya Zanna ya bada miliyan 1.5 a je a gyara mota ta zama normal, tana shiga ko ina. Mutanen Samawa sun san da haka, duk ƙasar Tufa da ita ce take ainihin wato abin da lungu. Sannan akwai wani abu da Zanna kai ci ɓangaren tsaro, duk jihar Zamfara ba san mai ne ba. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ni ina cikin mutane da ka amfana a ƙarƙashin ƙasa. Zanna ke cewa bai son asali, don Allah ya kai yana ba da wasu kuɗaɗe ga wasu limamai su tsare yan addu'a tsakanin su da Allah, Allah kawo ƙarshen bala'in jihar Zamfara. Babu wanda ya sani wannan, ni ina cikin masu amfana. Don haka Allah kai mazan da gwamnan jihar Zamfara. Ya Allah ba ka da dole, ya hayyu ya qayyumu ya badi'u samawati wal ardi ya giyasul mustagisina ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ya hayyu ya qayyumu ya zal jalali wal ikram. Allah ka ba gwamnan jihar Zanna, gwamnan jihar Zamfara. Allah ka ba Abdul Aziz shugaban ƙasar Najeriya. Allah ka taimaki jama'a APC. Allah ka hidda mu kunya. Allah makiyan mu na ɓoye na bayyana, Allah kai muna maganin su, kai musu raga raga, kai musu mutuwa kwai hitila, kai musu roshe wanda gwada a cikin baki. Ya hayyu ya qayyum. Ya Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum ya yan uwa musulmi. Ni sunana Maharazu Musa Bingi, kuma ma'aji na tsohuwar tahiya ta Marafa. Kuma tun lokacin da Marafa muna siyasa, muna APC a gidan mai girma Yarima, mun ka zo ko kadaga ba mun ka zaɓa yana sanata na farko. Kuma mun ka zo ya zo ya yi duk abin da zai yi. Mun ka zo mun ka yi hankuri da shi. Kuma da ya zo, maimakon ya zo ya riƙe mutanenmu, ya zo ya jawo su, kuma ya zo ya samu na adawa tsakani, ya rarraba kawunanmu. Don tsakani da Allah, da ba a rarraba kawunanmu ba, wata jam'iyya ba ta isa ta zo ta anshi mulki a nan jihar Zamfara ba ga halin da ake. Amma yanzu tun da haka Allah ya kawo mutane waɗanda za su ganin abubuwan da an ka yi, to kuma za a dawo a gyara. To alhamdulillah, kuma Allah ya saka maku da alheri. Kuma da ni da duk mutanen da kuma sun zo nan, muna nan APC daram daram. Ko ba ku kira mu ba, wallahi ba mu wata tahiya PDP in ba APC ba. Ko ba a kira mu ba, wallahi mu akan Zanna, wallahi ko kawunan muna yankewa akan dai Zanna. Zanna tabbatar mu gudu, amma wallahi Zanna tabbatar mu gudu, amma Zanna mu Bingi mun ka gani yake. Tabba lalle an haifi Bungudu, amma mu abin da muka ɗauki Zanna ɗan Bungudu ne, ɗan Bingi ne. Don duk abin da za mu yi a garin Bingi, babu wani mahaluki wanda ka iya taimaka mana in ba Zanna ba. Don haka alhamdulillah, muna nan APC mu daram, muna nan kuma Allah ya bar mu tare da ku.
Muna nan daram APC saboda irin abin da Zanna ya yi mana a garin Nahuce. Babu wani wanda a gare mu wanda ya kai ga Zanna. Ba mu da shi alhairi da irin alhairai waɗanda ya yi mana. Saboda Allah ba mu da shi. Saboda haka muna godiya, Ubangiji Allah shi ba Zanna gwamnan jihar Zamfara. Ubangiji Allah ka ba shi gwamnan jihar Zamfara. Irin abin nan da aka ce.
Kuna nan can ko kuna nan APC?
Ha ina. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من كل شر الإنس والجن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ‘Yan uwa musulmi, manya-manyan baƙi da abokan tahiyarmu, wahiya assalamu alaikum. Ni a matsayina Adamu Ɗanjuma Samawa, na taho nan ne in bayyana goyon bayana ga mai daraja, mai girma, mai ɗaukaka, Zannan Zamfara. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da shi matsayin gwamnan jihar Zamfara. A matsayinmu muna cikin abin nan ɗin Samawa, shekaran jiya ranar Litinin, wallahi mun ranar Lahadi a waye gari Atine mun kwana cikin baƙin ciki, ba shagon da ba a kwashe ba garinmu. An kore sa guda 21, an kwashi kuɗi cikin shaguna, an ba an anshi wayoyi, an kashi mutane, mutum uku an haka sa, yanzu huɗu na can an jikkata. Haka mun ka waye gari Atine wagga da ta wuce. To muna fata Allah tsaye muna da wanga bawan Allah mai taimako. Da an ce ba ai, wallahi zuciyata ta fara ɗagawa a ce Samawa ba ta magana matsayin mu da Zannan Bungudu. Wallahi da ba mu ji daɗi ba. To saboda an huce har abada, wanda annan gida ai hutacce ne, bai da baƙin ciki. Duk wanda a wannan gida bai da baƙin ciki. Shine ɗan Galadima Samawa ya kira mu muna waccan tahiya, yamman bayani, yan muna bayani. Nice mai to daga yau insha Allahu gaba ɗaya Samawa Ward mun bar wannan tahiya ta Marafa, dama talalabiya ce. Sai Allah ya kawo muna Kankare, an ka ebe muga caɓi. Wane ne Kankare? Zannan Bungudu shine Zannan Zamfara. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya kai shi ga muƙamin jiha. Assalamu alaikum.
Kabiru Garba Marafa, Marafan Gusau. Mun yi duk abin da ya kamata mu yi, Allah bai sa an ka ga ƙoƙarin mu ba ko wani abu na, har gashi Allah ya sa mun samu rabuwa cikin Mana babu wahala, babu abun nan, Allah ya samu rabu lahiya, alhamdulillah. To kuma insha Allahu mu muna nan jam'iyyar APC daram, babu gudu ba ja da ba. Da muna APC jayayya, to yanzu kam APC amana muke, APC amana, APC sak. Saboda haka alhamdulillah, alhamdulillah. Duk da an ce in takaita, to zan takaita. Ina da bayani da yawa, amma dai zan takaita. Allah shi muna jagora, Allah ya samu dace, Allah ya samu dace, amin.
Ni da ni ko gida ne nan, amma can ka san ana ma shiga na yi kuma na hito, saboda ni APC ta wuce. Zanna ubana ne, Zanna wana ne, Zanna kanina ne, Zanna kakana ne. Hajiya ta are kuma kakata ce, dan ta haihi ubana Zanna. Ka gani? To na yi maka murna da farin ciki da kalalaike mu cikin wannan bakar tahiya muka yi nan. Dama cikin gida muke, sai muka ƙara shigewa. Aha, to ai mu faɗin Zanna gare mu lahanin duniya ne. Ta bakin Alhaji Abu ga ya can ya ce an aje mota an rasa wanda ya ci mota. Ni nan shekaran jiya na ga nan ma idona. An bugo man waya daga Tsafe, in ji ciya lady ta Kabiru Marafa, cewa ke ciya lady? Na ce i, Alhaji Tukur ya ce ya ba AP, ya ba Kabiru Marafa. To ke ya aka yi kika ban Marafa? Na ce to ubana ne. Ko sanin gidanmu ke tahiyar da ban son ta, ban bin ta har abada in ban Zanna. Yanzu abin da Zanna ya rage mani, ya bani in ci tuwon kwai in sha miyan nama, ya bani mashin in haye in ta guga, talaucin nan in rage shi. Wallahi shi ɗaya nake fata, amma na ci Zanna, na ci Zanna, alhamdulillah.
Zan dan takaita saboda ba wurin dogon jawabi ba ne kamin, saboda lokaci na kwalewa da zuwa. Ni a matsayin na leader na Marafa Sankala Ward. To jama'a, ku gode ma Allah, ku mu ƙara gode ma Allah. Domin duk wani wasu maganganu da na suna yi nan, inda Marafa fara samun ɗaukaka jihar Zamfara Sankalawa ce. Don can ne aka fara yin abin da duk
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Muna saurara.
Muna nan APC.
A saurara da Allah.
Jalam jalam da mu da jama'an mu. Saboda mun sha waya, mun sha waya. Ba mu san wanda za mu cewa ba. Allah ya kaddace mu mun shigo yanzu, alhamdulillah. Kowane mutum ya san yan uwar tafiya ta. Dattijo gashi mun daɗe muna gwagwarmaya da shi. An ka ce muna mai ta hankuri, mun kai ta hankuri, ashe wahala ce a tahi. To Allah da iko ne ya kawo mu inda za mu jin sauƙi. Abinda nika nema da uwayenmu da 'yan uwanmu, don girman Allah a riƙe mu fi sabilillahi. Gada a fara tahiya a yi nan a yi nan, a ce za a Abuja.
من يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya ganin wannan guri ya kawo mu a wannan lokaci domin in faɗi abin da ke cikin ra'ayina, wanda yake na fahimta, wanda yake kuma za a fahimce ni, wanda yake kuma mutane suna da matsaloli da dama, amma dai ina son yi fahimta mai kyau, wanda tabbas in na ce i'i ga wannan tafiya ta APC tun ana abin nan APP, ba APC ba, tun ana APP a koma a koma, wallahi muna nan, ina nan inda nake. Kuma Allah da ikon shi, duk lokacin da aka yi zaɓe a ruwan wadda nake, ina jin daɗi, ina wa Allah godiya. Kuma ba don komai ba, alhamdulillah da Allah ya horar da ni amana. Wato zuma ba ta kanta zaki. Wato tun ba ni komi ban kowa ganin wat, amma amana ta sa yanzu aka zo aka yi tsaya aka ce ni ke ciya marin wat, saboda amana waɗanda ma ke cikin su aka ce ba a da buƙatar su. To abin da nake son faɗa muku, na zama na zana cikin APC Tun ina ba kowa ba, tun ina ba kowa ba, ba a san ni ba, ban san kowa ba. To yanzu abin da nake son in faɗa muku ga wannan lokaci, wato shekara kusan 2 kenan yanzu, mai girma Shehi Abdulaziz Yari, Allah shi saka mashi da alkhairi. Akwai wani abin da kwamitin da ya hada na malamai wanda yake nan Bungudu muna da su Babayo, muna da Ibrahim Tsoho, wanda yake can kuma Bun Sankala ko Kwatarkwashi muna da Imam Musa Kura, muna da Dr. Bala Huma, Dr. Isa Bala Huma, wanda yake akwai wasu 'yan bakwai na kasan su. Waɗannan 'yan bakwai ɗin ne ke ciyaman ɗinsu. Shehi na ban, akwai lokacin da ya ban buhu dubu ba uku, buhu 300 na gero, buhu 300 na masara, buhu 300 na shinkafa, sannan buhu 97 na suga. Wannan aka lissafa su ne za su baku ɗari abin nan, su madalla su za baku 1000 ba kwara uku kenan ko. To haka aka yi, wanda yake duka shekara na bamu wannan aiki sau uku. In yayi ga azumi, yayi ga babbar sallah, a nan ma kuma bayan yana ba mu kuma taki na zamani, wanda yake kuma ni ne ke ansa na gundumar Sankalawa. To a ce kaga yanzu wanda ke bisa wannan matsayi, a ce wannan da ya so ka misali a ce ya gudu ka bi shi, shin kana ma suna kana ma kannata? Misali in za ka yi mun adalci da Allah, wanda ka zo wa mutane, in ka zo kabba mutum ka ji tsohuwa da yaro ya zo yana nagode, Allah ya saka da Allah ya gafarta mu wa Allah ya gafarta mu wa, kamar kai ka ɗauka ka bashi. To bisa wannan akwai batutuwa da dama. Ko da ma ni shasar nake ta gora, ta gora ce nake fisbillah, ba ta maraha ba, ban san maraha, maraha bai san ba, ta gora ce. To gora yanzu abin da nika so sai in ce shi haƙuri. Gora na da muhimmanci gare ni wallahi, kuma gora na da muhimmanci ga jama'a Sankalawa. To amma har yanzu an samu bastan fi sabilillah, illa abin da muke fata Allah subhanahu wataala.
Kabiru Garba Marafa, Marafan Gusau. Mun yi duk abin da ya kamata mu yi, Allah bai sa an kaga ƙoƙarin mu ba ko wani abu na, har gashi Allah ya sa mun samu rabuwa cikin lumana, babu wahala, babu abin nan, Allah ya samu rabu lahiya, alhamdulillah. To kuma insha Allahu mu muna nan jam'iyyar APC daram, babu gudu ba ja da ba. Da muna APC jayayya, to yanzu
Alhamdulillah, na miƙe ne domin ɗan ci wani abu kaɗan. Duk abin da ya kamata in faɗa, wayanda na yi bayani na gaba sun faɗa. Ille in ce Bungudu kun tsallake rijiya da baya, domin mi na zo daga Gusau ne domin in kalla wai wane ne ya zama mine ne masu arziki ka hitawa ga shekara. To na zo in ga wa azzaka Bungudu, kuma in yi tambaya. Na yi mamaki a ce Bungudu ta Gabas an aza mota, an ce yan akwai gidan da alherin zannan Bungudu bai kai ba su zo a basu mota. Ni na ji shiru. To amma akwai masu hitowa kuma suna wata maganganu. To Allah ya shirya da mu. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan ɗa da kun ka haihuwa muna ɗan albarka, Ubangiji Allah ya ci gaba da taimakon shi ga dukkan lamuran shi. A duk wanda ya ce zai taimaki al'umma da addini, shi ko Allah zai taimake shi. A kun tabbatar mana da ku Bungudawa ga kunan ko wurin zama babu. Ku na Zanna ne, Zanna naku ne, mu kuma na Zanna ne, masoyan Zanna ne. Ubangiji Allah ya ciyar da mu duk alkhairin da a cikin wannan tafiya. Muna yi muku godiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, Allah ya hutar da gajiya. Saboda.
Yanayin lokaci, yau Juma'a, za mu takaita insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kuma mu 'yan Bungudu Local Government ya kamata mu gode ma mutanen jihar Zamfara bisa ga soyayya da suke nuna mana, ko ba gaskiya ba? Sannan duk wanda ke wurin ga da wanda ke can gida Allah bai ba shi ikon zuwa ba, ina roƙon Allah shi sa mu haɗu da su lahiya. Na biyu, waɗanda ke tahiya tantane aka burgi aka yi musu burga, ina roƙon Allah ya ganar da su. Dalili, saboda mutanenmu ne na gari. Billahi lazi la ilaha illa, ina rantsuwa da Allah da ya halice ni kuma yana jina, in kun ga mutanen da ke son su yi wagga huddan, waɗanda suke sun riƙa Zamfara da yawa a makamai manya-manya, to ba ƙaramin magana ba ce. To don haka ku sani da cewa idan Allah madaukakin sarki ya zannan jihar zannan Bungudu matsayin gwamnan jihar Zamfara, mu yan Bungudu mu ne muka yi kowa murna. Duk irin su Musa Samun Ruga sun su Adamin, duk mu ne suke goya mu baya. Kun gane ko? Irin shi kuma da Shamsu Kasida. To ku sani da cewa ku yan Bungudu ƙalubale gare ku. Bai kama duk dan Bungudu ma da aka ga ya ba hudda Zanna ko ya ba hudda APC, gani nake kamar dai bai san abin da yake ciki ba. Dalili, saboda yau ba wurin cin mutunci ba ne ko wani abu. Mu da ma ba mu yin abu in ba a taba mu ba. Kun gane ko? Amma dai duk wanda ya kai lokacin da zai taba mu a siyasance, to za mu taba shi, saboda an san nauyin mu, an san abin da muke iyawa, an san abin da muke iya hange mutum kare shi. Kuma ina so in ba da wani sako guda ga wasu al'umma. Salamu alaikum. Sako da nake so in ba da shine kwara guda. Don Allah, idan mutum ya san ana jin kunyar shi, ina roƙo don girman Allah ya riƙe girman shi na jin kunyar shi da ake yi. An ce idan tsoho bai ji kunyar hawan jaki ba, shi ko jaki ba zai ji kunyar kaɗa shi ƙasa ba. To wannan muna nasiha ne, saboda akwai lokacin da za mu buɗewa, kuma in mun buɗe muna da abubuwan littattafai ne wanda ba su da iyaka. Ni hudda kowace nake yi ba ni munawuci, tsakanina da Allah nake yi. Kuma idan namiji nake, mutum ya sani, kuma idan rago nake, mutum ya sani. To bisa ga wanga ina roƙo gare ku, dan duk wanda ka gani na Allah ya taimake shi, dan duk wanda Allah bai sa ya je bi ta lalabe ba, kaga iyaka taimakon Allah kenan. Don haka yadda kowa ya zo nan lahiya, muna roƙo Allah ya mai da shi lahiya. Kuma kun nuna muna ku ɗan halal ne, kuma ku ɗaya ne. Kuma ku sani da cewa ita APC ta jihar Zamfara, magana ta tsakanina da Allah, kashi 85 cikin 100 wanda ake yin ta don shi, wallahi shine Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zanna Bungudu. Duk wanda ka gani nan, wallahi sanadiyar Zanna ne ya zo ne yake hulɗa. Shi kawai Zanna yana magana Zanna, kaga da ma Abdulaziz Yari shi ne ya yi shi. Kaga kana fata a ce ka haihi abun gari, ko ba haka ba? To don haka muna roƙon Allah ya mai da kowa gidan shi lahiya. Kuma kamar yadda mai gida na ya faɗi cewa wurin magana shi, don Allah idan an ƙare yanzu aka yi addu'a ta ƙarshe, don Allah kowa ya zanna shi, za mu kira mazaɓa bayan mazaɓa a ba da kuɗin shan ruwa kamar
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.